Hasma al-Ansari radiyallahu anhu qala انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر. Wata shi Abu Muhammad Sahal bin Abi Hasma ya ce, wani lokaci Abdullah bin Sahal da Muhayyisa bin Mas'ud sun fita zuwa Khaibara. Wahiyar yawma izin sulh, a ranar da suka shiga Haibara, to a wannan rana Haibara tana sulhu, wato an yi sulhun Haibara. Mun gane, za su ba da mafi yawan abin da suke noma, a bar su su zauna kuma su rayuwarsu a wuri. A riga an yarjejeniya ta musamman da su waɗanda Yahudawan Haibara. Mun gane ko? An yi sulhu da su. Fatafarraka, sai suka bambanta, wannan yayi nan, wancan yayi nan, suka je nan da can, kowane yayi nashi gaba. Fa'ata Muhayyisatu ila Abdullah ibn Sahal, sai Muhayyisa ya zo wurin Abdullah ibn Sahal, wa huwa yatashahhaqu fi dami. Ko da ya zo, Abdullah ibn Sahal yana cikin jininsa, yana mulmula, yana kai da kawo a cikin jini, qatilan, an kashe shi. Fadafanahu, sai je ɗauke shi ya rufe. Summa qadima Madina, sannan ya dawo Madina. Fantalaka Abdurrahman bin Sahal, sai Abdurrahman bin Sahal ya fito ya tafi, wa Muhayyisa wa Huwayisa, da shi da Muhayyisa da Huwayisa, inna Mas'ud, ya'yan shi Mas'ud din. Mun gane, suka tafi, suka fito, suka tafi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallama, waje Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa zahaba Abdurrahman yatakallam, sai Abdurrahman bin Sahal sai ya tafi zai yi magana. Wa aka kashe? Dan uwansa Abdullahi bin Sahal ko? To sai ya tafi zai yi magana. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kabbir, kabbir, ka bari babba yi magana, babba yi magana, babba yi magana." Dama wannan babu muna maganan babbanci da manyanci. Dole ne a girmama manya. Idan ga manya a wuri, to a bari su yi magana, ba yara ba. Idan ga malamai ga jahilai, a bari malamai su yi magana, ba jahilai ba. Idan ga manya a wuri ga yara, ga masu girma ga yara, ga masu alfarma ga wanda ba su da alfarma, to masu alfarma su za a bari su yi magana, ba wanda ba su da alfarma ba. Haka musulunci ya tsara. Abinda kaga mutane suna yin akasin haka, to mutane ke yin haka, ba tsarin addinin musulunci ba. Shi tsarin addinin musulunci ya ce kowane ka bashi girman da Allah ya bashi. In girma ne na ilimi Allah ya bashi, ka bashi girman ilimi. In girma ne na muƙami Allah ya bashi, ka bashi girman muƙami. In girma ne na sarauta ta gida, ta gargajiya Allah ya bashi, ka bashi girman su na sarautar da Allah ya bashi. In girma ne na kuɗi Allah ya bashi, to ka bashi girman kuɗin da Allah ya bashi. Kowane ne wani fifiko da Allah ya basuwa tsakaninka da abokin mu'amala, to ka bashi girman sa. Mun gane? Ba maganar jahilci mutum zai sha da Allah ka bai shi ke sai yi mun a'a, Allah ne ya ce ka girmama na sama gare ka, ka bi abika, Allah ne ya faɗa. So kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kabbir, kabbir, ka bari manya su yi magana. Ina babban ku yake? Kai ka daina magana. Ina babba? Babba ya zo yi magana." Wannan shine addini. Wa huwa ahdasul qaumi, shi ya fi zama yaro cikin mutanen da suka zo wannan wuri. Shi ne yaro, ya fi su kuciya duka, ya fi su yaranta duka. Kaga bai kamata yi magana, sai akwai wata falala fa da Allah ya bashi. Ka gane, shi ma yaro na, amma akwai wata falalar da Allah ya bashi, to sai a sa shi gaba saboda wannan falalar kawai. Idan wurin falala ake magana ne, abinda Allah ya bashi yake magana a kan, to sai a saka shi gaba saboda abinda Allah ya bashi shi ma na wannan falalar, wanda shekarun bai kai ba, amma a falala, a alfarma ya kai, sai a bashi wannan girman shi. Fasakata, saboda haka Abdurrahman bin Sahal sai ya shiru, bai ce komai ba. Fatakallama, sai suka yi magana, so Muhayyisa da Huwayisa sai suka yi magana.
Faƙala, sai ya ce musu, a tahlifuna wa tastahiquna qatilakum? Za ku yi rantsuwa, in kun kai rantsuwa cewa lalle wane ya kashe shi, ko ya mutu ne a sanadiyar tabi ko bugu ko wani abu da wani ya yi masa, za ku yi rantsuwa 50? To sun ce suna yin rantsuwa, shi kenan sai a ba su diyar ɗan uwansu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu kenan. To a shahida a cikin hadisi, ba wancan hukunci Annabi yake so ya kawo, girman mai girma a bashi girman shi. Mun gane? Mai girma a bashi girman shi. A shahida Annabi ya ce kabbir kabbir. Mun gane abin da ya kawo hujja. A wani wuri kuma zai kawo bayani akan kashin da rantsuwar da aka sa su yi. Mun gane ko? Wa zakara tamamul hadisi, ya ambaci ƙarshen wannan hadisi din. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari, Muslim duka sun rawaice shi da irin wannan lafazin kuma.